ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nawa ne kwanan wata yau? Na'am? Ban ji ba. 14 ko 13? 14 ko? 14 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da shidda ko bakwai? 6 ga watan tara, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu da muka saba gabatarwa na wata-wata a wannan masallaci mai albarka a wannan unguwa na Tudun Maliki a cikin birnin Kano, Najeriya. Idan za ku iya tunawa, muna cikin wato kabira ce, ma'ana babban zunubi na 47 ne ko da takwas? 49 ma. 49. A yau karatun da za mu yi gaba ɗaya, za mu kawo maganganu ne na magabata na ƙwarai akan falalar yin haƙuri akan jarrabawa da masifa. Falalar da muhimmancin yin haƙuri akan jarrabawa da kuma yin haƙuri akan masifa da za ta iya samun mutum. Za a kawo tarihin magabata da kuma irin yadda suke iya karɓan jarrabawa idan ta zo musu. Sai mu gwada mu gani mu ma za mu iya bugawa ko ba za mu iya ba. A can ƙarshe, bayan mun yi magana akan ta'aziyya ko, in kun gangara can ciki, ya ce, wa qala Musa bin Mahdi li Ibrahim bin Salamata wa azahu bibnihi: asarraka wa huwa baliyatun wa fitnatun, wa ahzanaka wa huwa salatun wa rahmatun. Wa aza rajulun rajulan faqala: inna man kana laka fil akhirati ajran khairun mimman kana laka fid dunya surura wa faraha. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu annahu dufina ibnan lahu thumma dhahika inda al-qabri. فقيل له: أتضحك عند القبر؟ فقال: أردت أن أرغم الشيطان. Musa ibn al-Mahdi ya gaya wa Ibrahim ibn Salamata da ɗansa ya rasu. Kaga mutuwar ɗa jarrabawa ne, masifa ne. Ya masa ta'aziyya. A cikin abin da ya gaya mai a ta'aziyyar sai ya ce da shi, yanzu kana jin daɗi, zai faranta maka a ce yaron nan ya zama bala'i da fitina gare ka? Za ka ji daɗi kuma za ka yi farin ciki wannan ɗa ya zama bala'i da fitina a gare ka? Sai ya sake ce da shi, to kuma za ka yi baƙin ciki ɗan nan ya zamanto rahama da jin ƙai a gare ka? Akwai wani damuwa? Abin da yake nufi shine, duk lokacin da ɗanka yake raye bai mutu ba, bala'i ne da fitina, kamar yadda Ƙur'ani ya ba da labari.
Innama amwalukum wa auladukum fitna. A wata ayar Allah ya ce da matanku da 'ya'yanku aduwwan lakum fahdharuhum, maƙiya ne gare ku, ku nesance su, ku guje su, ku guji fitinar ɗa, ku guji fitinar ainihin wato mata. To a nan dabara ya mai magabata na ƙwarai. Yanzu kai dan Allah ya sa ɗanka ya mutu, to ai ba wani abu ba ne. Ɗan nan fa dama Allah ya ce in yana raye da kai ma bala'i ne da fitina. To me abun baƙin ciki? Shari'a ta gaya mana idan ɗanka ya yi gaba zai zama rahama da jin ƙai da tausayi a gare ka. A ciki wanne fi maka? Da ya zauna ya zama bala'i da fitina gare ka, da kuma Allah ya ɗauke shi ya zama magabaci gare ka kuma rahama da jin ƙai gare ka, wataƙila mai ceto, wanne fi maka? Ya ce na biyu. Ya ce to duk mumini idan aka yi masa mutuwa, ko ɗa ko ɗiya suka mutu, abin da yake tunawa kenan cewa lallai yana son ɗansa, amma ai kuma shari'a ta gaya masa lokacin da ɗanka ya mutu ya yi gaba, in dai an samu tarbiyya to ɗan nan rahama ne da jin ƙai ne gare ka. Yanzu ko idan kana raye da shi ya ƙulla maka baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa, ya sa maka hawan jini, ya tada maka hankali. Da haka babu wata damuwa, kai haƙuri, ɗan nan ya zamanto alheri da rahama da jin ƙai gare ka. Kun ji wannan? To haka suke wa magabatansu ta'aziyya. Amma saboda suna da karatu, sun je makaranta, sun yi ilimi, suna gane abin da ake faɗa. Amma mu yanzu ka zo wa mutum ta'aziyya ka gaya masa wannan, sai ga kai, ya ma za a gaya masa wannan magana? Amma kuma haka yake a rubuce, manta muke. Na biyu, wani mutum ya zo yin wani ta'aziyya, ya ce da shi man kana laka fil akhirati ajran, yanzu wanda ya zamanto a lahira lada ne gare ka shi yafi alkhairi mimman kana laka fid dunya sururan wa farahan, wanda da wanda zai kasance a duniya kawai abun farin ciki za ka yi da shi ko kuma abun alfahari. Nan kuma yana kwatanta masa makomar lahira da kuma duniya. A duniya watakila abun wanda bai mutum ba watakila ya sa ma farin ciki da jin daɗi, amma kuma idan ya mutu, to in aka maka mutuwa kana da lada, lada kake samu idan aka yi maka mutuwa, saboda dole ka ji wani zafi, ka yi wani haƙuri. Duka wannan masu imani ana faɗakar da su su kula da wannan. Abdullahi ɗan Umar, annahu dufina ibnan lahu summa dhahika inda alqabri. An binne ɗansa da ya mutu, Abdullahi ɗan Umar. Kawai an zo gindin kabari sai kama dariya. Wa? Ibn Umar. Aka ce ka atadhaku inda alqabri? Ibn Umar, yanzu zaka zo kana dariya a gindin kabari, ɗanka ya mutu. Abdullahi ɗan Umar sai ce arattu an urghima shaitan. Nayi haka ne wannan dariyar ba dariya ne ta jin daɗi ba, dariya ne don in tursasa hancin shaitan, kar ma ya zo mini ya samu wata damuwa a raina ko ya sa na yi fushi da Allah don ya ɗauke min ɗana. Har yanzu zaka ga akwai mutanen da an yi musu mutuwa, kai ka zo kake musu ta'aziyya, amma wallahi kana musu ta'aziyya suna murmushi. Ah, na masha Allah, na gode wallahi, Allah ya muku albarka, to Allah ji na gode, Allah ya albarka. Mutuwa aka masa amma za ku rabu da shi yana ma dariya. Ka san yaushe zai kukan? Sai ya shiga ɗaki da daddare zai sha kuka ya more. Amma yanzu me yayi? Baya so ya ganka da fuska ta bakin ciki.
Irin abubuwan da mutane suke na ife-ife da koke-koke idan an yi musu mutuwa, wannan ya saba shari'a. Ko shi kansa wanda ya zo maka ta'aziyya kana ta turbina fuska a gabansa, kana nuna fushi, Allah za ka yi fushi? Wani bawan Allah matarsa ta mutu, aka zo ana ta bashi haƙuri, ƙato da shi fa yana ta kuka. Kowa kamar yadda yaro yake kuka haka yake ta ƙwalla ihu a ƙofar gida, wai madam ta mutu. Kuka, kuka, kuka. To ashe wata matar ce ta mutu a da, ya auri ta biyu, ita ma kuma Allah ya jarrabe shi ta tafi. To shine fa duk wanda zai bashi haƙuri ya ƙi haƙura. Eh, na zo na same shi, na ce wani kai haƙuri mana. Ce haba mala Abdallah, haba mala Abdallah. Na ce a'a, to wannan fa kai zagi Allah. Na ce kai ba za ka yi haƙuri ba. Yana mun haba, haba. Ya ce duka duka shekaran wance fa kaza ta mutu, na zo na ƙara aure, ita ma yanzu wannan ta sake mutuwa. Na ce to in kai ne Allah ya ga dama ya ɗauke muka kai kabari yanzu ya za ka yi? Allah ba a masa haka. Ba nasa ba ne, bawan ba nasa ba ne, halittarsa ce, ya baka ya ɗauke. Na ce wallahi ka rufe bakinka kada Allah ya jarabe ka, kai ma a kai ka makabarta. Rashin ilimi, rashin sauraron malamai yana yi wa mutane illa yayin da musiba ta same su ba sa komawa ga Allah. Kuna tare da ni? Wani bin Jurayj radiyallahu anhu rahimahullah qal: man lam yata'awwad musibatahu bil ajri wal ihtisabi sala kama tasul baha'im. Duk wanda Allah ya jarabe shi da masifa, bai tunkari masifarsa da tunanin Allah zai ba shi lada ba. Abin da ake so a nuna ma, idan masifa ta same ka to ka sani akwai lada. Duk lokacin da abin bacin rai ya same ka, to ka kwantar da hankalinka, akwai falada. Iya bacin ran nan, iya bakin cikin nan, to kuma lada ake ta turawa. In ba haka ba, sai an binne ka kamar yadda ake binne dabba, turbuɗe ka, bakin ciki ya kashe ka. Kaga dabba in ta mutu wani gurin ne ma ake mutunta ta, a tona rami a binne ta, ba za a yi maka wani abu ba. وعن حميد الأعرج قال: رأيت سعيد بن جبير رحمه الله يقول في ابنه ونظر إليه: إني أعلم خير خلة فيك قبل، وما هي؟ قال: بموت فأحتسبه. Yace ya ga Sa'id bin Jubair, inji Humaid al-A'raj, ya ga Sa'id bin Jubair yana faɗa dangane da ɗansa da ya mutu, ɗan Sa'id bin Jubair da ya mutu. Ya kalle shi ya ce lallai ina kallon akwai kyakkyawan abokantaka a tattare da kai, insha Allah, khair khulla. Ya ce me wannan? Ya ce dangane da mutuwa in ta samu mutum kuma ya nemi Allah ba shi lada. Al-ihtisab shine in Allah ya jarabe ka da wani abu, ka nemi Allah ya baka lada akai. Mahaifiya ta mutu, ka ce ya Allah kamar lada akai. Baba ya mutu, ka ce Allah ya bani lada akai. Wani al-Hasan al-Basri anna rajulan hazina ala waladin lahu wa shaka dhalika ilayhi, faqala al-Hasan: kana ibnuka yaghibu anka? Qala: na'am, kana ghaibatuhu akthar min hudurihi. Qala: fatrukuhu ghaiban fa innahu lam yaghib anka ghaibatan illa laka fiha ajrun a'zamu min hadhihi. فقال: يا أبا سعيد، هونت علي وجدي على ابني. ودخل عمر بن عبد العزيز على ابنه في وجهه فقال: يا بني، كيف تجدك؟ قال: أجدني في الحق. قال: يا بني، لأن تكون في ميزاني أحب إلي من أن أكون في ميزانك. قال: يا أبتي، لأن يكون ما تحب أحب إلي من أن يكون ما أحب. To ga wani karatun. Alhassan al-Basri kun san shi, babban mutum ne cikin tabi'ai. Wata rana wani mutum ya shiga ɓacin rai da baƙin ciki dangane da ɗansa. Anna rajulan hazina ala waladin lahu wa shaka zalika ilaihi. Ya kawo kuka zuwa wajen Hassan al-Basri. Wallahi tallahi an yi masa rashi kuma yana cikin baƙin ciki da damuwa akan wannan rashi ɗin. Kula, idan kuka bari damuwar ta yi yawa, baƙin cikin yayi yawa, to shedan fa zai iya zuwa ya sa muku ku fara tuhuman Allah kuma. Ko mutum ya ƙoƙari ya faɗi wata magana. Kamar wani dattijo ne da ɗansa ya rasu. Ɗan yana tashi attajiri ne mai kuɗi mai hali. Shi yake aure da 'ya'yan gidan in za a aurar da su. Shi yake ɗaukan cefanen gida. Shi yake riƙe da kasuwar gaba ɗaya. Kwatsam wata rana an yi tafiya ko ɗaurin aure ko wani abu, mota ta je ta kashe bawan Allah. Shi kuma dattijon ya yi shekaru yana kwance a gado, ana jiran ya mutu, ya ƙi mutuwa. Da aka zo aka kawo masa gawan ɗan nan, ka san me ya ce? Ya ji ɓacin rai, ya ji damuwa. Ban sani ba dai ko ya yi ƙwafa ko bai yi ba, ban sani ba. Ya ce da Allah yana shawara da ni, da Allah ya nemi shawara ta kafin ya ɗauki yaron nan, da ni zan ce a ɗauki raina. Wa zai ɗauki nauyin gidan nan yau? Wa zai biya wa yara kuɗin makaranta? Idan su wance sun zo za su yi aure, wa zai musu kayan ɗaki? Wa zai yi ta lissafo abubuwan alheri da yaro yake. Da cijo bawan Allah ya manta akwai Allah. Ya ta faɗin maganganunsa cewa dai shi dai da an nemi shawara ta da ba wancan ne mutu ba. Yace yanzu mutuwa haka zaki mun tonan asiri, ki zo ki ɗauke mini wani, ai da ni kika ɗauka. Wataƙila mutuwar wannan mutumin a wannan lokacin shine alheri gare shi, shi mamacin, akan jinkirin da Ubangiji zai masa. Allah baya shawara da kowa, Allah ya fi mu sanin komai. Wataƙila shi kansa dattijan mutuwar wannan yaron ɗan nasa a wannan lokaci shine fi masa alheri sama da rayuwarsa. Amma walakin na aksarar nasi la ya'lamu, da yawa daga cikin mutane wasu. Da haka mutumi an yi masa mutuwa, ya zo gurin Hassan al-Basri yana ta kuka. Sai Al-Hassan ya ce da shi, shin wannan yaro yakan yi tafiya ya barka? Kun ji wata magana? Magana ta ilimi. Wannan yaron da ya mutu yakan tafi ya barka? Sai uban ya ce tab, yo ai rashin kasancewarsa tare da ni ma ya fi kasancewarsa tare da ni. Ai yawanci ma ba ni ba tare da shi nake ba, ai baya zama. Ya ce to Hassan Basri ya ce to shikenan, fatruku ghaiban, ka gaya wa ranka kamar wannan tafiya da yake ya barka din yanzu ma hakan ne. Gaya wa zuciyarka cewa in ka ji cewa ya mutu sai ka ce a baya nan ne, zai dawo, eh zai dawo, za ku haɗu da shi a kiyama. Ya fi. Ya ce fa innahu lam yaghib anka ghaibatan illa laka fiha ajrun a'zam min hadhi. Ya ce ai matuƙar ɗanka ya rabu da kai ya mutu ya zama ga'ib, to ladan da zaka samu idan ɗanka ya mutu ya fi ladan da zaka samu yayin da yana raye ya tafi ya watsar da kai. Wataƙila a ce can ma ba wani lada dan ɗanka ya tafi ya barka, amma yanzu da baya nan fa, tun da ya mutu, sunna ce idan aka maka mutuwa za a baka lada.
Haka Hassan Basri ya gaya masa, ya ce tashi ka tafi. Malamai kenan. Sai ce ya Aba Sa'id, hawwanta alayya wajdi alabni, ya ce wallahi ka sauƙaƙa mini fushi na, fushi ka ji wajdi, fushin da na yi akan mutuwar ɗana. Ashe wai daɗin da ɗan nasa ya mutu wai fushi yake. To da wa yake fushin ne ni? Mu gaya wa kanmu gaskiya fa. Da Allah. Da yawa wallahi malam akan zo a yi mana mutuwa, wataƙila mamacin ya fi ka samun sauƙi a wajen Allah, kai kuma ya zama mutuwan bala'i ne gare ka. Shi yasa manzon Allah cikin addu'ar da ya koya mana mu yi wa mamaci, Allahumma la taftinna ba'dahu wa la tahrimna ajrahu. Allah kada ka fitine mu bayan shi, Allah kada ka haramta mana lada wannan ba. Yanzu idan ɗanka ya mutu ko matarka ta mutu ko babanka ya mutu ko wani ɗan uwanka ko abokinka ko amininka ya mutu, sai mutuwar ta zama ta taɓa alaƙarka da Allah, ka munana wa Allah zato, wannan mutuwar bata zama fitina gare ka ba. Mutuwar ta jawo Allah ya yi fushi da kai, yanzu wannan bai zama bala'i gare ka ba. To shi yasa kullum idan an yi mana mutuwa to mu rinka taka tsantsan, mu rinka kai zuciyarmu nesa. Kuna tare da ni? Mu kai zuciyarmu nesa, mu yi haƙuri. Shi yasa duk lokacin da aka zo ta'aziyya sai a ce ya haƙuri, saboda ana jaddada maka fa dole sai ka yi haƙuri. Kun san me haƙuri? As-sabr. As-sabr a larabci an ciro shi ne daga as-sabira. As-sabir, lan tablugha al-majda hatta tal'aqa as-sabira. Me as-sabira? Shine abin da yafi komai ɗaci a duniya. Wani abu ne mai bala'in ɗaci, shine sabir. Sabir. Wai ba za ka taɓa kaiwa matsayi na nagarta ba sai ka ɗanɗani wato asabir. To sai larabawa sai suka aro sunan haƙuri da ɗaci. In ka ga dama za ka iya cewa ma'anar haƙuri ɗaci. Ka yi haƙuri. Jarabawa kala-kala ce. Akwai ta mutuwar ɗa, mutuwar ƙani, mutuwar yaya, mutuwar uba, mutuwar mata. Akwai ta asarar dukiya. Asara, wata asarar in aka buga ma ita, in ba kayi da gaske ba za ka ce ka ai wannan dama wani yaron aka ɗauke maka a gidanka. Allah ka kare mu. Asara da fadawa cikin fitina da bala'i. Allah izo i jarrabe ka, kana rayuwa da mutane baka iya bacci, sun sa ka a gaba. Jama'a ko kun san akwai wanda saboda fitinar rayuwar nan baccin kirki baya iya yi? Kada Allah ya jarrabe ka da rayuwar da ba za ka yi bacci ba. Wani ya ɗauki kuɗi, ana mu'amalar kuɗi, ya tura wa wasu mutane kuɗi, kuɗin na mutane ne, miliyoyin kuɗi, an yadda da shi, shi ma ya yadda da wancan, ya ɗauki kuɗi ya tura, za a kawo kaya, wancan ya riƙe kuɗi, ya kashe waya, an neme shi an rasa, sauran mutane kuma sun zo sun ce ba su san zance ba. Wannan mutumin zai iya wani shan koko da ƙosai a gidansa? Kullum ana masa barazanan za a kai shi gaban kuliya, ina zai iya bacci? Shi wallahi tun lokacin da aka yi wannan bala'in ba na iya bacci. Jarrabawa, Allah ya zo ya jarrabe ka, ɗanka bai mutu ba amma ya ɓata. Ya ɓata. Irin wannan ɓatan gwanda a baka labarin ya mutu, ka gan shi, ka masa wanka, ka binne shi a kabari. Ba wani wanda ɗansa zai ɓata wai ya kwanta ya bacci ya munshari, babu shi. Ballantana uwa kam. Kuma ko da yana da 'ya'ya 40, shi haka da yake. Guda ɗayan nan sai ya zama maka matsala. Ina ga wanda ake ɗauke musu 'ya'yansu, suna jin muryarsu ana dukansu, za a harbe su. Alhaji ka kawo kuɗi ko gobe Lahadi da ƙarfe 15 rana za mu yanka shi. Alhaji ya buga, ba gidan sayarwa, ba motar sayarwa, ba 'yan uwa masu wadata da za su taimaka masa, bai da masallacin da za a taimake shi, bai da inda zai je, babu. Su kuma sun ce in ba a ba su kuɗi ba, ba ma harbe shi za su yi ba, yankan rago za su masa. Yanzu wannan zai iya bacci? To na gaya maka, ka ta roƙon Allah kada Allah ya jarrabe ka da abin da ba za ka iya bacci ba. Ka kula fa, rayuwar nan tana cike da fitina, tana cike da bala'i. Ko a je a ƙullo maka sharri haka kurin. Wani yana zaune kawai fa a cikin yan uwansa a majalisa kawai, sai ga wata mata an zo da ita da jami'an tsaro, kawai sai ta nuna shi ta ci ga can da kayan ciki a gabanta. Ya ce kamar ya suka fara mamake shi, aka tafi da shi. Me ya faru? Ka duba sharri irin na ƙasar nan. Sai ta zo ta ce wannan cikin na wannan ne, shi ya mata ciki. Ya ce ni? Ta ce kai ne wallahi. Yaushe? Ta ce lokaci kaza, lokaci kaza. Bai taɓa ganin ta ba a duniya. Me ya faru? Setting ne, shiryawa aka yi kawai don a ci mutuncinsa. A ƙasar nan malam, idan ana so a ci kuɗinka sai a je a haɗa baki da jami'an tsaro marasa tsoron Allah, sai a je a shiryo wani abu, a zo a ritsa ka. Maimakon kai claiming damages da hakkokinka da aka ci na mutuncinka, za ka wayi gari yanzu sai ka ba su kuɗi kuma ka zo ka ba da haƙuri, wataƙila ma a bi ka da bashi wani abu sai Najeriya. Wai kuna ganewa kuwa? Da ka dage da addu'a, Allah raba ka da sharri mai sharri. Mutane da kake ganin su ba su da kirki. Yanzu wani zai kulla maka bala'i kai ta zurubtu. Malam, wani ya tashi maka sharri, ka san ina zai kai ka ƙara? Enugu. Sai dai kaga sammaci daga Enugu. Wallahi ko jiya wani lauya ya gaya mini, yace yanzu rashin mutuncin da ake mana, yace wallahi sai kaga sammacin kotu ko neman 'yan sanda a Lagos, wai suna neman ka. Ɗan sanda fa daga Lagos, wata police station a Ikorodu ko a Ikeja ko a ina ne ko a Alaba Rago ko a ina ne ko a ina ne, wai ana neman ka. Saboda tsabar rashin bin doka, wanda a ƙa'ida kai da kake zaune a nan unguwar, to in ana so a kama ka a hukunta ka, jami'an tsaron wannan unguwar na local government ɗin nan ko na wannan shiyar su ne suke da hakkin su kama ka, amma ba wani wanda yake wata waje jiha ba. To amma ba abin doka a ƙasar. Yanzu malam aka zo aka jarabce ka, aka ce ana neman ka a wani police station a wata unguwa a Lagos, don Allah ba a tashe ka ba. Ka tafi ka je a ce da kai bayan kwana 4 ka dawo. Baka da gidan kwana, baka da kuɗin hotel. Ko an kai ka a nan bara kotu, a can za a yi shari'a. Duk lokacin da za a yi shari'a sai ka buga mota ka tafi can, kuma akan abin da baka san hawa baka san sauka ba. In na yi ta irga maka masifa da jarrabawa ta rayuwa da ɗan adam ka iya fadawa suna da yawa. Amma me maganin wannan? Addu'a, addu'a. Da haka in wani abun ya same ka, ka ce alhamdulillah. Wallahi tallahi, yanzu ba kana jin baka da kuɗin kashewa ba, ka gode wa Allah. Za a iya baka kuɗin kashewan a hana ka bacci. Allah mun gode ma a duk inda ka ajiye mu. Allah mun gode maka. Yace wallahi ka faranta mini rai, ka sauƙaƙa mini, hawanta alayya wajadi alabni. Yace Umar ibn Abdul Aziz wata rana ya shiga wajen ɗansa bai da lafiya. Wannan kuma yana nuna ashe uba Yakan je ya gaida ɗansa idan yana ciwo. Ba wai ɗa ne kullum zai ta gaida baba ba, a'a. A tarbiyya ta shari'a, in ɗanka bai da lafiya je ka gaishe shi, ba laifi. Matarka ba lafiya, kai ne a gaba da ita, amma gaishe ta. Annabi yana bi ɗaki ɗaki yana gaida matansa. Ka gani babu mai daraja irinsa. To me yasa ba za ka yi koyi da shi ba? Sai kai ta girman kai, kai ta faɗin rai kamar gyambo, kullum faɗi kake ƙarawa. Kai koyi da annabi ka huta. To bari ku ji abin da ya faru. Ya ce ya kai ɗana, kaifa tajiduka, ya jikin naka, shine kaifa tajiduka. Ya ce alhamdulillah, ina ji na ina cikin gaskiya kuma ina kan daidai, in ji ɗan ya samu tarbiyya. Sai uban ya ce da shi, ya kai ɗan ɗana, ka zamanto kana cikin mizani na, ka zama kana mizani na, kamar a ce Allah ya sa masa wani a cikin mizaninka ladan. Ahabbu ilayya min an akuna fi mizanika. Ka fara tafiya, Allah ya bani ladan. Ku ji magana Umar ibn Abdul Aziz. Ka fara yin gaba, Allah ya rubuta min ladan ciwon da na ji na rasa ka, kaga na samu ƙarin lada. Ni fa shi na fi so akan ni in fara mutuwa, alabashi asa ne a cikin mizaninka. Kaga da cijo mai wayo da dabara. Tunda ai ɗansa ne. Sai ya ce ya babana, ya ce li an yakuna ma tuhibbu ahabbu ilayya, wallahi ni kuma abin da ka fi so, wallahi shi na fi so sama da ni abin da nake so. In wannan ka zaɓa shi kake so, wallahi na fi wannan, na zaɓi wannan. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce wa ɗansa zai yanka shi, ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin ku sabirin. Yace ya kai ɗana, na yi mafarki zan yanka ka, kuma su mafarkin annabawa gaskiya ne. Ya zo free falo ya gaya wa ɗan, an fa nuna mun za ka sha wuƙa a hannuna. Ya ce a baba ba komai, if alma Umar, ka je ka aikata abin da aka umarce ka, Allah ne ya ce ka yi, yanka ni kawai. If alma Umar, ka yanke ni. Malam ka ji ɗa mai biyayya, ka ji ɗa mai ladabi. Ya ce wa babansa ya yanka shi tunda Allah ne ya ce a yanka shi, ya yadda. Uban a haka ɗin tunda Allah ne ya ce ba faso yake ba, shi ma ɗan a hakan ba faso yake ba tunda Allah ne ya ce, amma ya zai yi. Falamma aslama wa tallahu lil jabini wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Yayin da suka miƙa wuya gaba ɗaya, ya mangari goshinsa ya kwantar da shi, ya ɗora ƙafa zai yanka shi. Ɗa ya yadda uba zai yanka shi, uba ma ya yadda zai danna wuƙa wa ɗansa. Wa nadainahu an ya Ibrahim, Allah ya ce sai muka kira shi, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarki kam. Kamar haka ne muke sa kai ga masu kyautatawa. Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshi wannan yaro, wannan da, wasu sun ce Ismail, wasu sun ce Ishaq. Muka fanshe shi da wani abun yanka mai girma daga gidan aljanna, ragon gidan aljanna. Maimakon ya yanka ɗan, tunda duk sun miƙa wuya kun yadda, shikenan sai ga rago, aka ce a yanka rago a matsayin wa? A matsayin wannan ɗan. Sallamawa, miƙa wuya ga abin da Allah ya ɗora maka na jarrabawa, yakan baka nasara Ka samu dacewa. Wata rana wani ɗa na Imamu Shafi'i ya rasu, ku ji ga abin da ya faɗa. Wa mata ibn Imamu Shafi'i fa anshada yaqulu: wa mad-dahru illa hakaza fastabir lahu raziyatu malin aw firaqu habibi. Dan Shafi'i ne ya rasu rahimahullah. Yace yau da mun zamani ba wani abu ne, haka yake zamani, ma'ana rayuwa haka take. Wa mad-daru illa hakaza fastabir lahu. Ya Shafi'i, kai haƙuri da jujjuyawan yau da gobe, yau da daɗi, gobe ba daɗi. Da ina da kuɗi aljihuna a cike, ina ta abin da na ga dama. Yau kuma na waye gari ina neman na cin yalon bello ma babu. Wa mad-dahru illa hakaza fastabir lahu. Da ina da lafiya, in ci abin da na ga dama, in sha abin da na ga dama da. Amma yanzu ba zan iya cin me na ga dama ba, ba zan iya shan me na ga dama ba. Haka zamani yake. Wa mad-dahru illa hakaza fastabir lahu. Zamani haka yake, yana canjawa. Kai abin da kaga dama da saboda yarinta, yanzu ko baka isa ba. Yanzu da wataƙila kana yaro sai ka zagi maƙocin, sai ya ce ya rabu da shi, yaro ne, yarinta ne, yaro. Yanzu kuwa in ka buɗe baki ka zagi wancan maƙocin, sai ka kwana a bayan kanta. Zamani ya canja saboda ai ka girma. Wa mad-dahru illa kaza fastabir lahu. Shafi'i ne dan sayar sai yake gaya masa wannan. Zamani haka yake. Yace raziyatu malin aw firaqu habibi, ko dai bala'i ya faɗi akan dukiyarka ko kuma ka rabu da masoyi. Wa mad-dahru illa hakaza fastabir lahu raziyatu malin aw firaqu habibi. Ko masifa ko bala'i ya faɗa ma akan dukiyarka, haɗari ko rabuwa da ɗan uwa. Wani kuma biyun ma Allah yake haɗa mai, a rasa dukiyar, a rasa ɗan uwa. Ka shirya, ko dai Allah ya jarabe ka da asarar dukiya, dukiyar nan wataƙila motarka ko babur ɗinka ko gonarka, ya Allah ka mana abin da za mu iya, ko shagonka ko kekenka ko naka, raziyatu malin, ko kuɗinka na banki. Wani ya zo kawai ya yashe kuɗin kai ta jin alat ɓiririn ɓirin, kana wayo ya ɗauki miliyan 1 ɓiririn, kuma ƙarfe 3 dare. Ya za ka iya kiran manajan bankinka? Raziyatu malin. Ya aka yi ATM ɗinka suka sace? Ya aka yi wayarka aka ɗauke? Sai dai ka ji alat ɓiririn ɓirin. Wani wallahi ya ce da daddare ya ta ihu shi kadai, ya ce suna ɗiba fa, shi kadai ba ɗaki. Ya yi wala wato ana yanka tsiya a ƙasar nan, malam malam ba kaɗan ba, ana tsiya a ƙasar nan. Bai daina jin ɓiririn ɓiririn nan ba sai da kuɗin nan ya ƙare ka kaf ya zama zero. Yanzu wannan ya fita asuba ka je kai masa wasa, ai sai zai dura maka ashar. Ko ka zo kana masa wani wargi. Shi ya sa malam, in ka ga mutum yana cikin fushi da ɓacin rai, canja hanya. Wallahi baka san me ya same shi ba, baka san me aka yi mai a gida ba. Kai wani yau na gaba a siti yake ba, barin ba shi wuri. Ka canja wuri, ka ɗan daɗe ba ku haɗu ba. Wataƙila ya ce wani ranar na ga ka kauce hanya, wace a ba komai wallahi, ka san rayuwa, dan uzuri ne ya kama ni. Saboda wallahi wallahi in ba ka ci sa'a ba zai huce a kanka. Au firaqu habibi, Ko rabuwa da masoyi, wani naka ya mutu. Ka san waye wannan? Shafi'i ne fa, ɗansa ne fa ya mutu yake faɗa haka. Wa maddaru illa hakaza fastabir lahu raziyatu malin aw firaqu habibi. Da ya ji bacin rai sai ce wa maddaru illa hakaza fastabir lahu raziyatu malin aw firaqu habibi. Yayi ta ba wa kansa haƙuri, mana duniya ce, rayuwa ce. Ni Allah ma ya bani ya ɗauke, akwai ɗan uwana ma da ko ɗan ma bai samu ba, ko bari ma ta ba taɓa yi ba. Ga sallar ƙiyamun laili ko ba magana, azumin nafila baya wuce shi. To kai ganda kai an baka ma da yawa an ɗauke maka. Kuna tare da ni? Yace wa waqa'at fi rijli Urwatu al-akilatu faqata'aha min as-saqi wa lam yamsikhu ahadun wa huwa shaykhun kabir wa lam yada' wirdahu tilka al-layla illa annahu qala laqad laqina min safarina hadha nasaba. Urwa, an san Urwa bin Zubair ko? Sai wani ciwo mai suna akila. Akila cuta ce da take kama gaba. In ta kama gabar ka sai ta cinye gaban nan gabaki ɗaya. Ba ta kama wannan yatsa ba? To ka jira ta ka zo wani lokaci ka nemi hannun ma gaba ɗaya ka rasa. Shine ciwon akila. Akila in ta samu mutum wata lokacin sai dai ka ji gabar ta gutsure gaba ɗaya. Yanzu in akila ta kama nan, to kawai ka nemi nan za ka rasa. To shi kafarsa ta kama, shi Urwa ya ce da na bari ta zo ta cinye min kafata gaba ɗaya, sai ya je ya samu ƙwaurinsa nan, asak nan, ya ce a sare a gutsure, ta kama kafar nan, ya gutsure nan gurin. Ba wanda ya riƙe shi wai yana ihu wayo wayo wayo, ba wanda ya riƙe shi, haka ya riƙe kansa aka cire kafar nan. Kuma abin da zai baka mamaki, aka ce wa huwa shaykhun kabir, a lokacin yana tsoho yayi shekaru. Urwa ibn Zubair bin al-Awwam, ɗaya daga cikin fuqaha'ul Madina as-sab'a. Akwai manya-manyan malamai masana fiqhu cikin tabi'ai. Urwa ibn Zubair, Zubair bin al-Awwam, ciwo ya same shi sai da jarrabawa, sai aka zo ana yana tafiya da kafa biyu, aka gan shi kawai ya zama kafa ɗaya. Me ya faru? Wallahi akila ce ta same shi. Mu ko yanzu in dai ba allura aka maka anal siziya aka maka ba, to duk Kano ba wanda ya isa ya riƙe ka. A tsare kafarka wallahi ba ta saruwa tabbi. To likitocin sun san maganin mutane, sai ka zo ana rarrashin ka, za su maka illa amma baka sani ba. Wani aikin wallahi sai an sa inji da zarto za a yanke kashinka, sai su ɗirka maka allura, su barka kai baka sama kai baka ƙasa, kai ba a duniya ba kai ba a lahira ba, ka tafi kana kwance kana ta bacci. Su sa guduma ne su duk abin da za sa su gutsure kafar, sai dai ka tashi kurin ka ganka da dangulmi. To ai wannan ma ita allura ai alheri ne gare mu a wannan zamani. Yaya idan za a yi wa mutum aiki babu abin da za a kashe mai raɗaɗi, kuma dole sai an yi aikin nan. Malam, ko haƙori wata ran aka je za a cire ma, Allah ya kada ya jarrabe ka da cire haƙori. In ba a kashe gurin ba, wallahi ji za ka yi kai mutuwa ma ta kai wannan abin ciwo. Wani suma yake in aka fizgi wannan haƙorin wajen cire shi, sai dai kaga ya suma kawai. Fitina. Amma abin da zai baku mamaki, Urwa ibn Zubair a ranar da aka cire wannan kafar fa, walam yada wirdahu tilka laila, wuridin da ya saba yana yi da daddare, A karatun Qur'ani, a sallar dare, a wani zikiri adadi kaza. Wallahi a wannan daren wallahi bai bari ba sai da yayi shi. Kawai ji aka yana cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba. Wannan tafiya ta mu mun gamu da gajiya a cikin ta. Ƙwarai kuwa. Ma'ana mun samu gajiya amma dai ba za mu ƙi bautawa Allah ba. Ni ko ni da kai yanzu in aka samu mutum sallah ma daina yake. Ya ce Alhaji an masa aiki baya sallah sai ya farka. Alhaji ma ya farka sai ce ba zai iya ba, a bari a tara masa a rinka rubuta mai. Kuskure ne wallahi, duk yanda kake kana kwance akan gadon rashin lafiya wallahi kai sallah. Ka sani ko daga nan zaka cilla ka wuce? Tab! Damun kun yi alkawari ne da mala'ikan ba zai ɗauke ka ba in lokacin ka yi har da zaka ce a bari sai ka tashi asibiti zaka rama. Ai in ka ga baka yi sallah ba to baka cin hayyacinka. Marar lafiyan da aka ce kada ya sallah ba sai yayi ba to baya cin hayyacinsa. Amma duk tsananin ciwo in dai kana iya gane waye zo waye tafi, ko ba ka tafiya ka je banɗaki a maka alwala, a maka taimama, ko ba ka iya zama ka ɗaga ka yi ima'i kana mai nuni, in ta kama da hannunka ma za ka yi ka yi, wallahi sai ka yi sallah. Wai kuna tare da ni kuwa? Sai ya kama wata waƙa yana tamassuli da ita, mutamassala bi hadhihi al-abyat: la amri ma ahwaitu kaffi li ribatin wala naqalatni nahwa fahishatin rijli wala qadani sam'i wala basari laha wala dallani ra'ayi alaiha wala aqli wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahr illa qad asabat fatan qabli. Urwa kenan. Bayan an cire wannan kafa ya sha wahalarsa shi kadai, sai yake faɗa yake cewa ina rantsewa tunda nake wallahi tafin hannuna bai taɓa kaiwa zuwa ga wani abu na sabon Allah ba. Yace na rantse da Allah, na rantse da Allah, wannan hannu nawa, in ji Urwa, ban taɓa amfani da wannan hannu nawa aikata wani abu na laifi riba ba. Abu na biyu yace wala naqalatni nahwa fahishatin rijli. Yace wannan kafartawa alhamdulillah bata taba ɗauka na ta kai ni wurin alfasha ba tunda nake. Malam Allah ya taimake ka ka iya faɗin wannan magana. Ka ce alhamdulillah kana yi wa Allah godiya tunda kake baka taba kaza ba. Wani matarsa tana tuhumarsa tana cewa kaza, ya ce ina son shaida miki wallahi tallahi wallahi ina yi wa Allah godiya. Ya ce tun da yake bai taɓa alfasha ba, bai taɓa zina ba. Ya ce ƙaryarki ba kishi ba ko hauka kike. Ce ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba har in mutu. Mutum ya daki ƙirji ya ce wallahi wannan bakin na bai taɓa shan giya ba, wallahi wannan harshe nawa bai taɓa ɗanɗanan wiwi ba. To abin da yake faɗa kenan, hannuna ban taɓa amfani da shi in jin sabo Allah ba, ƙafata ko bata taɓa ɗauka na ta kai ni gurin alfasha ba, wala naqalatni nahwa fahishatin rijli. Kamar yadda Usman bin Affan ne wata rana ya ce, kamar yadda Imam Zahabi ya kawo cikin Siyar A'lamin Nubala, ya ce wallahi Usman bin Affan ya ce wallahi ban taɓa ƙarya ba, ko a lokacin jahiliya ballantana lokacin musulunci. Malam ka ji zancen nan? Usman bin Affan ya ce ko lokacin da musulunci bai zo ba wallahi ban taɓa ƙarya ba, ballantana yanzu ana cin musulunci ne ƙarya akan me? Ya ce ba za a yi ba. Ya rantse, in ji Imamu Zahabi. Wala kadani sam'i wala basari laha. Ya ce kunne na bai taɓa jana zuwa saɓon Allah ba fa, ido na bai taɓa jana ya kai ni in je in saba Ubangiji ba, wallahi bai taɓa ba, in ji wa Urwa.
Ibn Zubair bin al-Awwam. Kaji maza, kaji waliyan Allah. Wala dallani ra'ayi alaiha wala aqali. Yace ra'ayina bai taba dora ni wai in je in yi wa Allah barna sabo ba. Yace ballantana hankali na bai taba dora ni in je ne wannan aikin ba. Yace wa alamu anni lam tusibni musibatun, kuma ni na sani babu wata masifa da Allah zai dora mini min ad-dari al-zamani illa qad asabat fatan qabli, face ta taba samun wani mutum kafin ni. Ka san me yake so ya ce? Ya sani yayi ƙoƙarin ya kiyaye dokokin Allah da gabansa iya daidai gwargwado. A saninsa ne zai iya yiwa yayi akan kuskure, amma yana faɗa a saninsa. Yace to me zai tada masa hankali dan an zo ciwo ya same shi kafarsa ta cire? Ya gode wa Allah baya amfani da kunnensa ya ji barna. Zaka iya wannan rantsuwar? Zaka iya wannan alfaharin kunnenka baya jin sabo? Wai ka ma je makaranta ka san meye sabo wanda ba a so a ji? Koko da sabo kake kwana da shi kake tashi? Yanzu sabo ake sa mana mu zabura. In mun samu wadata da sabo muke burge mutane. Allah ya hore maka, ka yi aure, ka je ka kiɗa, ka kira mutanen da Allah yake fushi da su. Saboda kana da kuɗi. A yi ɓarna, a yi kiɗa, a yi waƙa, a yi rawa, a faɗi ƙarya. Kai ba zaki ba ne a ce maka zaki ne kai. Kai baka fi kowa kyauta ba a ce kai ka fi kowa kyauta saboda ka ba wa mawaƙi kuɗi. A lokacin da kake kashe wannan kuɗaɗe wa wannan maroƙi mawaƙi, masallacin unguwarku ba a iya sallar asubahi da janareto na 10,000 ɗin nan, ɗan mai da za a zuba ba a iya tada shi, babu. Amma ka je ka kira mawaƙa an ɗauka ka ba su kuɗi, maroƙa. Kuɗinka a gidan kiɗa da waƙa da karuwai da matan banza yake ƙarewa. Saƙo shi ne ke birge ka. Saƙo a cikin motarka, saƙo a wayarka. In za ka kwanta bacci ma sai ka ji saƙo kake bacci. Ku yi haƙuri mu gaya kanmu gaskiya fa. Lokaci yana tafiya. Duk abin da ka san Allah ya haramta maka, kar ka ji shi, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, wallahi ka nisance shi. A cikin suratul Luqman Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah. Ibn Mas'ud da su Ibn Abbas da sauran malaman tafsiri a cikin sahabbai suka ce wallahi, Ibn Mas'ud ya ce wallahi wa minan nasi man yashtari lahwal hadith ɗin nan abin da Allah yake nufi kayan kiɗa ne da waƙa, jin kiɗa da waƙa. Mutum ya sa kuɗinsa a bashi kiɗa, a bashi waƙa. Ya ce wallahi abin da Allah yake nufi kenan. Kuma Allah ya ce a cikin mutane akwai masu yin wannan li yudilla an sabilillah. Ya ce ba wata musiba da ta same ni face in na duba a tarihi ya samu wani ba ni ba. Abinda za mu rufe ga abinda shi Urwa ya ce, Allahumma in kunta ablaita faqad afaita. Ya Allah, idan ka jarabe ni ai ka bani lafiya kuma. Wa in kunta akhadta faqad abqaita. Idan ka karɓi wani abu to ai akwai abin da ka bari. Malam ka ji imani. Kafarsa aka cire fa. Ya Allah, in jarrabawa ce yau ka jarabe ni an cire kafata, ai babu komai, shekaru na nawa kuma kana bani lafiya. Idan ka ɗauki wani abu ko mutuwa aka yi mini, to kuma nawa ka bar mini? Dan ka ɗauki ɗana ɗaya ko ka ɗauka min mata ko uwa, to nawa ka bar min cikin yan uwa? Akhadta udwan wa abqaita a'dha. Ya Allah, kai da ka karɓi gaba ɗaya ka bar sauran gaɓoɓi.
Ga hannu, ga yatsa, ga kaza. Ku ji fa, gaba ɗaya ka ɗauka ka bar da yawa don ka cire ƙafa ɗaya. Wa akhadta ibnan wa abqaita abna, ka ɗauki ɗaya ɗaya a cikin yaya ka bar yaya da yawa, to me za a zarge ka? Wa qadima ala alwalidi fi tilka al-laila rajulun a'ma min bani Abas فسأله عن عينيه فقال بت ليلة في بطن واد ولم أعلم في الأرض عبسيا يزيد ماله على مالي، فتركنا سيل فذهب ما كان لي من مال وأهل وولد غير بعير وصبي. Kai, bari ku ji wannan kisa. Ga abin da ya zo, malam ya ce Walid, wani ya zo wajensa, Walid bin Uqba in ban manta ba, a cikin dare, mutum ne wato makaho daga Bani Abs. Ya ce kai, ina idanuwanka, me ya same ka ka makance? Ya ce abin da ya faru ga tarihin, wata rana na je na kwana ne a wani kwari. Ni dai a wannan lokaci ban taɓa sanin akwai wani mutum da ya fi ni yawan kuɗi a duniya ba. Ban san wani abasi ba da ya kai ni kuɗi. Yana so ya baka tarihi ne. Ya ce wallahi sai wani mamakon ruwa, sailu kenan, ya zo mana, ya kwashe gabaki ɗaya abin da na mallaka na dukiya da ‘ya'ya da iyali da ‘ya'ya, gaira ba'irin wasabi, banda raƙumi ɗaya, banda yaro ɗaya da ya bar mini, dukiyar gaba ɗaya ruwa ya tafi da ita. To bari ka ji, wa kana al-ba'iru saban fanadda, raƙumin ma da aka bar min raƙumi ne mai wahalan sha'ani, fanadda ai fashara, da ya gudu. Ɗan raƙumi guda ɗayan da ya saura shi ma ya gudu. Fattabatuhu, na bi shi da gudu, fama jawastu as-sabiyya illa bi yasirin, ban wuce yaron nan ba, kaɗan ne na ɗan wuce ɗan yaron da ya saura mini. Ba ya ce an bar man yaro ba, ɗan kaɗan na ina jin bin raƙumi, wato sai na wuce inda yaron yake, hatta samitu sautahu, kawai sai na ji yaron yana ɓalla ihu yana kuka. Barjatu, na bar raƙumin, na ce na bi dabba in bar yaro yana kuka. Dama a duniya wannan raƙumin ya saura masa da wannan yaron. Ya ce sai na dawo, fa'iza ra'asu sabiyyi fi batnihi, sai ga yaron nan kansa a cikin cikinsa, kansa ya danne kansa haka. Faqatalahu, kamar ya a cikin cikinsa. Raƙumin da yake nema sai ya ga ashe ya je har ya dawo, ya kama yaron nasa ya haɗiye yaron. Shi fa ya ruga da gudu ya bi raƙumi ya ɗauka ya can. Ashe raƙumi ya yi wani waske mata, ya yi kewaye, ya dawo kuma ya kama yaronsa. Raƙumin ya kashe yaron. Ko kuma ka ce, na zo na tarar da yaron a cikin wannan yanayi, sai na kashe shi, shi ɗin da kansa ya kashe shi, ya daɗa bin raƙumin. Ko kuma ka ce, raƙumin ya kama shi a wancan fasarar, ya kama yaron ya tafi da shi, shi kuma ya bi yana so ya kamo raƙumin ya cire yaron daga gare shi. Ya ce wallahi raƙumin nan ya ɗaga ƙafa haka, fa nafahani bi rijlihi, ya harbe ni da ƙafarsa raƙumin nawa. Fa asaba wajhi fa hatamahu, yana harbana ashe fuska ta ya ta, ya harbe ni a fuska, ya fasa mun fuska gaba ɗaya, ya rugurguje fuskar.
Yana harbana a fuska, fa zahaba aini, idanuwa na suka tsiyaye. Yace fa asbahtu la ahla li wala mala wala walada. Na wayi gari ruwan can ya tafi da dukiyata, dan raƙumin da ya saura, ga bala'in da ya zama min shi kansa, yaro kuma raƙumi ya halakar da yaro. Ba ni da dukiya, ba ɗa, ba kowa, wala ba'ira. Faqala al-Walid intaliqu bihi ila Urwa. Walid ya ce kai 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 kai, ku ɗauki wannan mutumi ku kai shi wajen Urwa. Waye Urwa? Wannan Urwan da muka faɗa, wannan Urwan da muka faɗi kissarsa yanzu, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Liya'lama anna fil ardi man huwa ashaddu minhu bala'an. Dan Urwa ya gane cewa ashe shi jarrabawar da ta same shi to akwai wanda ya fi shi ma bala'i da jarrabawa. Yanzu me jarrabawar Urwa? Ba kafa aka cire ba? Yayi ta faɗin abubuwan da ya faɗa, yana yi wa Allah godiya akai ko? Yana ganin an masa mai ƙarfi jarrabawar ko? To yanzu wannan ka haɗa shi da Urwa? To shine Walid ya ce kai kai, ku ɗauke shi ku kai shi gurin Urwa don Urwa ya gane Allah mai sauƙi ya masa. To kai ma duk lokacin da Allah ya jarrabe ka da wani abu, ka sani wallahi akwai wani wanda ya fi ka cikin bala'i. Shine karatun. Usman bin Affan, kun san shi? An yi lokacin da babu lokaci ne saboda an nuna mun lokaci yayi, aka mai duka, kashi aka bashi duka. Abubakar ma an dake shi a gindin ɗakin Ka'aba, aka yi wa Abubakar duka, jarrabawa. Shi dukan ma na wulaƙanci, har da bayan takalmi suka yi ta dukansa, suka kumbura shi, aka ce Abubakar ya kumbura bam kamar zai fashe. In ka zo wallahi ba ka gane shi a fuskarsa ba, ya da ku Quraysha sun dake shi. Ka san me laifinsa? Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waddima'u tasilu ala lihiyati. Sayyidina Usman gemunsa jini yana ta diga, ya jika masa gemun sharkaf. Aka je na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Usman yake faɗa. La ilaha illa anta. Wannan ita ce addu'ar da in bala'i ya same ka to ka rinka faɗa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yace Allahumma inni asta'inu bika alayhi. Ya Allah, ina neman taimakonka akan waɗannan azzalumai masu duka na. Wa asta'inuka ala jami'i umuri. Ina neman taimakonka akan dukkan al'amura na gaba ɗaya. Wa as'aluka sabra ala ma ablaitani. Ina roƙonka ka bani haƙuri akan jaraba da kai mini. Allah ka sa in cinye wannan jaraba. Ya Allah ka sa mu cinye jaraba da kai. Ya Allah ka yafe mana. Haka wannan shine karatun da za mu yi a wannan rana na isar da sako dangane da haƙuri da rayuwa da jarabawa. Allah yakan iya ɗora maka abin da yana da nauyi ƙwarai da gaske, sai kai haƙuri. Ka sani a cikin magabata akwai wanda ya fi ka faɗa cikin bala'i. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.